Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam,
annabin rahama, annabin tsira, annabin ni'ima, annabin aminci, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To kamar inda kuka sani yan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama, awa 500 ana faɗa ne don godiya ga Allah, ba don an yi ba, don an iya ba, don ba wanne ya sai sauke haƙƙin da Allah ya ɗora ma dangane da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha gaya muku, idan sama da ƙasa ta taru kaf tana ta faɗa darajojin annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
da mala'iku da mutane.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Da annabawa da aljanu, kowa idukufa ya faɗi darajoji da albarka wacce Allah ya zazzaga annabin rahama. Na rantse da Allah bai fi cikin cokali za a faɗa ba. Wanda isan haƙiƙar darajar manzon Allah, Allahu dan shi ya bashi darajas. Shi sabon nan sani wannan muna faɗa ne, wala in shakartum la azidannakum. Allah ce idan na muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Wala in kafartum fa inna azabi la shadid. Idan ko kuka bujire kuka butulce akan kyautar da na muku ba ku gode min, azaba ta mai tsanani ce. To Allah, ba kai mana kyauta ba, ba kai mana albarka da alfarma ba, sai da ka ba mu mai kyauta, mai alfarma, mai albarka, mai daraja, mai arziki, ɗan arziki, mai aminci, ɗan masu aminci, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. To dan wannan Allahu mun gode, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode maka. Wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ya annabi rahama, babu laifi ka gode wa ni'imar da Allah izazzaga a kanka. Babu kai ya ƙirƙire ka ice baka maka a sama ko a ƙasa, a duniya ko a lahira. A fadar Allahu dai Allah bai irin ka ba, ba zai irin ka ba. An gane? Allah izaɓe ka, ya ce a faɗe shi a faɗe ka, a girmama shi a girmama ka, a bi ka a bi shi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji matsayin manzan Allah fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ɗauke ka kana annabi yana bacci. Allah ya ce Jibril je ka taso, ka ce zo ina kiransa. Ya zo fada da ko kai Jibril baka isa ka zo gun ba. Duk annaba kaf da mala'iku da manzanni ba wannan isa je fadar la ilaha illallah. Amma shi yana bacci ka ce ni Allahu ina gaida habibi, kuma ka ce izo ina kiransa. Akwai matsayin da yafi wannan? Yanzu kai in ka ji wannan mato mai wannan sunan kawai annabi Allah baka riƙe shi ba. In baka riƙe wannan ba, Allah ne fa ya ce zo ina kiransa fada. Ya tashi ya je inda ba a zuwa ije, i shiga inda ba a shiga i shiga, i kwaye hijabin da ba a taɓa hijaban i kwaye su, ije tadda wanda ba a gani i gan shi da idansa. Shi sa duk wani malami na duniya da ya ce Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi bai taɓa ganin Allah ba, ƙarya ike, dan ya ƙaryata manzan Allah, ya ƙaryata Abdullahi dan Abbas.
Sallallahu alaihi
Wai shi wanda karatu ike da shi? Babu shi karatun wallahi. Annabi Muhammad ya je fadar Allah, ya ga Allah da idansa wanda yake kansa. Na gaya muku aya, ma kadzabal fu'adu ma ra'a. Haka Qur'ani ya ce, zuciyar manzon Allah bata ƙaryata abin da idansa ya gani ba. Afatumaruhu alama yara, shin kuna kokonto akan abin da manzon Allah ya gani? Wannan wani irin karatu ake wannan? To dan an ce manzon Allah ya ga Allah ne abin mamaki. Fashahada maulahu bi nuri fuadihi hudahum mubinun munzi yawmin wuladihi. Sallallahu alaihi wasallam. Kaji ba?
Allah ƙara lafiya.
Ice Annabi Muhammad ya ga Allahu, ya ga Allah a ran da aka haife shi izo duniya da hasken zuciyarsa. Fashahada maulahu bi nuri fuadihi, ya ga manzon Allah.
Sai da Aisha ta ce la garwa fa huwa al-hibbu wal hillu usratu, ya ce masoyin Allah, ta ce masoyin Allah ne, badaɗin Allah ne, wa usratu, ta ce zaɓaɓɓe ne a gun Allah. Me ya mamaki Allah ya zaɓe ka, ya yarda da kai, ya baka ni'ima da rahama. To na rantse da Allah, duk wanda yake tunanin wai manzan Allah bai ga Allah ba, ya tuntuɓe. Manzan Allah ya je ya ga Allah ba a nan duniya ba, ba a sama ba a ƙasa ba, ba a duniya ba a lahira ba, ba aljanna ba. Inda ije nan ba komai komai sai Allah sai shi. Ije kuma ibai sallah shi da shi ya ba shi ita. Shi sa na gaya muku a Qur'ani ba bayan da Allah za mu zo kan sallas. Na ce a Qur'ani bayan da Allah ce ka sallah raka'a biyu irin wannan da muke yi. A Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi zuwa Sadaqallahu azimi, bayan da Allah ce ai sallah raka'a huɗu ta azhur ko la'asar huɗu ko magariba uku ko insha huɗu, a wannan tsarin da muke duk duniya ba malamin da ya ce da ni an yi. In an yi a Qur'ani a zo a ga ina fatawa. Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
shi ya tsara sallar yanda ma za a yi ta. Za mu zo kan sallar. To wanda Allah isa sha ibada, in fa duk sadda in dai kiran suna ibada ne, to annabi gashi wa ne ba?
Sallallahu alaihi gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka faɗa ba?
Dole.
Ka maimaita yadda da Allah a sallar, ka maimaita yadda da manzon Allah.
Sallallahu alaihi An gama.
Ba an gama ba? To billahi allazi ni a gona wannan gun mahaifa ganin Allah.
Gaskiya ne.
Kai duk sakan ɗaya sai an faɗe ka a duniya, duk sakan ɗaya sai an faɗe ka a sama, duk sakan ɗaya Allah bai da aiki sai naka.
Gaskiya ne.
Mutane mahaukata kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ku san manzon Allah ba?
Sallallahu
Eh, duk wanda ya ce an ga manzon Allah ya ga Allah, kaji wani mahaukaci. A wannan hauka ne da daƙiƙanci da jahilci.
Allah ƙara lafiya.
Abdullahi dan Abbas ya riƙe itacen Ka'aba fa. Aka zo aka tambayi ya Abdullahi dan Abbas, manzon Allah ya ɗora ka a bayan jakinsa, ya ɗora ka a bayan alfadararsa, ya ɗora ka a bayan tagosa kaswa'a, ya cusa ma ilimi. A cikin ilimin da ya baka, ya taɓa ce ma ya ga Allah? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Abdullahi dan Abbas ina riƙe da itacen, yace wallahi ra'ahu bi ainihi, wallahi ra'ahu bi ainihi allazi fi ra'sihi, ra'ahu ra'ahu ra'ahu.
Dan Muhammadu.
Yace hatta jalasa jalas, har i zauna tabbas Abdullahi dan Abbas jazaba ce ma ta ɗebe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan zaka karyata?
Ina.
Tarjumanul Qur'an shi ya fara tafsirin Qur'ani a duniya.
La ilaha
Me ya gaya masa? Kai ma na yanzu an ta daddaure.
Gaskiya ne.
Ƙara lafiya.
Ba ta daddaure ba yanzu, ba abin da ka sani.
La ƙara
To su a lokacin da Qur'anin ike, Qur'anin suke tafsirin sa malam.
La ilaha illallah.
Kai yanzu ma da abu ya je gun wannan, ya je gun wannan, kowa ya zuba shirmansa.
La ilaha illallah.
Duk tafsirin nan fa wani ma shirme ya zuba a ciki.
Gaskiya.
Na rantsi ai na gaggani. Ka gani ba malami ba ne ko, amma akwai inda duba Qur'ani da sharhasa.
Jagora na masu
Billahi azimu duk barna suke zuba a ciki.
Gaskiya ne.
Kaga mutum ya zo malam zai tafsiri sai ya rinka haka da aya rasa ma yanda zai da ita.
Gaskiya ne.
To mu in mun ga aya ta zo kan Annabi Muhammadu sai mun gaya ma ita.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
Mu gaya maka asbabun nuzul, dalilin saukar ayas.
La ilaha illallah. Wai.
Ni mamaki nake. Wai kaga mutum ya zo kuma mutane ma jahilai su rinka sauraron sa.
Gaskiya ne.
Kuma ba zan yi karatu ba, ba za ka yi karatu ba sai akan Annabi. To wannan abu me zai rage, me zai rage ka?
Babu wani.
Wanda da duk motsin da za Allah zai yi na kudura, na rantse da Allah baya motsi dan wani sai dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Shi kansa Allah ba da ka ce Allahumma salli sai kama aiki shi Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yana aiki baya yi, amma yana aiki ga salati.
Gaskiya.
Salati ba aiki ba ne? To Allahu yana yi.
Gaskiya ne.
Kuma shi ya ce a yi. Kuma ka duba fa, na taɓa gaya muku, duk abin da ya imani da Allah ko me shi yana salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Don haka Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu Qur'ani ne ya gaya mana.
Taslima. Gaskiya ne.
Ba ni na faɗa ba, ba kai ba ne. Qur'anin ba na gidanku ba ne.
La ilaha Ai,
Ko na gidanku ne? Ni ma ba na gidan, haka Allahu ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ya ce ina masu imani. To waye bai imani ba?
Babu wallahi.
A mutane ne fa za ka samu wasu kafirai ne ko aljanu, amma ranka ta kaf halitta Allah duk ta sallama Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Inda ake matsala mutum aljan.
Su kadai, amma ka duba tarkacen alatullahi, tarkacen kayan Allah, duk sun yi salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kawai suke ɗan gaddama daga mutum sai aljani. Su kenan ba.
Gaskiya ne.
To dan Allah duk wannan tarkacen sun wa manzon Allah salati, Allah kuma sai ya ce ku ce ni na yi, ni zan yi.
Gaskiya ne.
Ba wanne ya san salatin annabi.
La ilaha illallah.
Allah ma ɓoye shi a taskarsa ta la ilaha illallah. Ya ce na lanyace ka a cikin sunanmu, in muka fito da salatin ka sai mu raba musu hankali. Wallahi sai an kasa mana ƙwaƙwalwa. To ai aka fito da abin yanda ike, kwakwalwan ba za ta ɗauka ba. Bisa Allah ce ku ce in ta yi kawai, ni Allah ku ce na yi.
Wani Allah.
Allah yana da harshe ne? To idan ya salatin annabi guda ɗaya daidai ike da salatin yashin maliya so dubu so dubu. Yaya? Kalli yashin maliya. In Allah ya ce na ƙara kaza ga annabi kuma kai kaza ne a addini, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na taɓa wani farki aka ganyen da ba dai in shiru.
Allah.
Allah wallahi kai baya ɗauka alaga ta annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana cewa duk wanda ya ce wai annabi ya ga Allah wai kaza ne, to kai ne maƙaryaci.
Kowa na lafiya.
Katsu mutane na faɗa na ce ridda suke yi, ƙaryata annabi suke, ƙaryata sabon annabi suke yi don neman kuɗi, kuma har a saurare ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai kana faɗa zan bi ka sallah, wallahi ba zan bi ka ba.
Gaskiya ne.
To ai na san ba te ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake shakka akan annabi sallarsa ba te ba. Duk wanda bai sallah je sake sallah. Kuma in ya je gaban Allah, na rantse da zatin Allah sallar ba te ba.
Ba ke ba.
Mu gaskiya za mu gaya mutane annabi shine sirrin tafiyar la ilaha illallah. Na gaya muku sallah ba ta yiwa sai da annabi, in ba shi ba te ba.
Manzon Allah.
Azumi ba yiwa sai da annabi, in ba annabi bai ba azumin ba Ramadan ba ne. Ai na kalubalanci kowa a duniya, ni ka san da duniya nake magana. Na ce tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ce kai ma azumin Ramadan 30 ko ba ɗaya. In an ga gun ina fatawa.
Gaskiya ne.
Wanda ya tsara shi annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
To in ba shi, in ka ce shi ba zai ma kaza ba, kai azumin?
Na.
Shi ya tsara Allah azumin.
Gaskiya ne.
Ya ce 30 za a yi ba ɗaya.
Manzon Allah.
Ka gani a ƙur'anin babu shi.
Gaskiya ne.
Sai dai wani ya ce faman shaida, na ce na santa.
Allah ya saka lafiya.
Wani zai ja faman shaida minku shara fale sumhu, na ce ai na san wannan ayar. Sa na ce adadi nawa Allah ya ce a ƙur'ani? Babu.
Babu wallahi.
Wa ya sa adadin? Manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Na ce zakka wannan da ake fitarwa sai annabi ya sa nu, in bai sa ba wallahi ba za ta yi ba.
Ya Rasulullahi.
To misali zakka nawa ce? Uku. Ta kuɗi ce ne ɗaya, ta dabbobi ta noma.
Ɗaya. Biyu. Uku.
Duk Qur'ani bayan da Allah ce in kana da akuya 40 ka ba da ɗaya. Inda akwai ina fatawa. Waye sa? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk Qur'ani bayan da Allah ce in kana da raƙumi biyar ka ba da akuya ɗaya. Waye sa? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan da Qur'ani ce in kana da shanu guda biyar ka ba da akuya ɗaya. Waye faɗa? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan nan ba shi zai yi ne?
Ya Rasulullah. Na.
In ba shi addinin zai yiwu?
Na.
Mutane kawai malam Allah ya sa sha ibada ba ku sani ba.
Ya Rasulullah.
An sa sha ibada inda zaka ga sujada ne kawai ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da zaka yi Allah sai kai masa.
Gaskiya ne.
Allah ne isa shi, Allah ne i faɗa.
Ya Rasulullah.
Yau ta kai mutane suna cewa wai zan yi addu'a ba zan ce Allah dan annabi ba. Qur'ani ba sa ce walau annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara rasula lawajadullah tawwaban rahima. Haka Qur'ani ya faɗa.
Gaskiya ne.
To sani ba ya kare ba. Qur'ani ne ce walau annahum iz zallamu anfusahum. Ba Qur'ani ne faɗa ba? Ni na faɗa?
Na.
Ice da lokacin da suka zalunci kansu ja'uka sun zo gunka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Allah fa ladafi ike manzan Allah. Allah jin nauyin manzan Allah yake. Allah girmama annabi Muhammad yake. Ice da sun zo wajenka Wastaghfirullah suka nemi gafara Allah, wastaghfarar rasula ka sa baki.
Manzon Allah.
La ilaha illallah. Allah ya ce ka ce musu afuwa lawajidullah, da sun samu Allah tawwabar rahima, da ya karɓi tuban ya gafarta musu. Amma tunda sun ce ba za a sa ka a ciki ba, Allah ce ni ma ban gafarta musu ba. Kai ne tafiya ta, ni ne tafiyarka. Kai ka san ni, ni na san ka, na sanar da kai yanda ni nake Allahu.
Muhammadu.
Za a kamo manzon Allah? Mutane bai bayi kawai. Wai so ake a wai sai an dakushe ƙaunar annabin. Kuma Allah ne yake bashi.
To dan Allah kai addu'a kallo wa'annan fa Laraba ne, a Madina suke, suka zama munafukai. Wai da suka zo suka aka ce to ai Allah ya ce, suka ce ai mutun da mun roki Allah ba sai mun je gunsa ba. Sai Allah ya saukar da wannan ayas. To da sun zo gunka a gabanka suka ce Allah gafarta, Allah ya ce ban karɓa ba, sa baki. In ka sa baki za a samu mai gafara mai jin kai. In ba haka take ba ka fito ka karyata ni ka ce wannan ayat ba ta cikin Qur'ani. Magana ba ta kare ba. Kuma annabi ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azimun. Kai ku yi tawassali da alfarmata ni annabi Muhammadu. Alfarmata a gun Allah mai girma ce. Qala Abdullah bin Abbas, Abdullah dan Abbas faɗa tarjumanul Qur'an, ice wallahi ma kalaka Allah ta'ala jahan a azam min jahi nabiyina Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Allah bai kirkiri alfarma ba a fadarsa kamar alfarma manzon Allah. To wane alfarma kamar annabi? Wa zai je gun Allah ba annabi? Inda shi a gayan shi a annaba manzanni ko mala'iku manzanni a gayan shi. In ko babu to me annabi bai zama ba? Har kun fa kuna an bashi.
Gaskiya ne.
Ga yaƙin Tabuka nan za mu zo yaƙin.
Allah ya da nufi.
Ana zaune fa a yaƙin Tabuka an zauna haka. Sai wani mutum ya taho. Sunan wanda ito Sa'adu, aka ce Sa'idu. Amma daga nesa sai ake hango dutse ne, mutum ne, a'a raƙumi ne, idan mutane irin can nesan nan ana gane ko bishiya ce. Sai aka ce manzo Allah wanda sai ya ce kun aba haisama. Kun haka hadisin ya ce zamo aba haisamata. Hadisin yana Buhari, a nan Riyadus Salihin ma hadisin yana ciki. Ka je ka duba in ba gani ba ka ce ne ƙarya. Mu muke faɗa, karanta za mu gani mu faɗa. Duk daraja an na haɗe ta annabi wallahi sai na faɗe ta. Kai ne baka ni na yarda da ita, na san ta fice nan. Ashe Sa'adu ne. Kuma annabi ce kun aba haisama. Sai Allah ya ce Jibrilu, annabinmu ya ce zamo aba haisama, aje a taɓa ya koma aba haisama ta. Annabi Muhammad kenan. Allah ya ce ba za mu taɓa ba shi kunya ba, ba shi ba mai son sa ma ba ma ba shi kunya, bare shi da kansa ya ce zamo kaza, ya alkalmar mu yayi amfani ko muka biya mu buƙata a kansa. Wanda manzon Allah ya ce kun azumin ya zama ko akwai shi mutane kawai malam. Ku ta ja da baya. Allah ya mana albarka, yi mana daraja al'umman manzo Allah. Muna jin daɗi, ni'ima ta same mu, ko kuma ku rinka dakushe mu. Har wasu ma su rinka ganin ma dukkan mu a rarraba ike. Mutane duk kun rarraba mana kai haka kawai malam dan neman duniya. Shi za ka ji ina cewa ba na son kowa ya ban wani abu. Duk abin da zaka ban in ba dan annabi in ka ban ni ban yafe ba. Ba na son kowa a gunka, me zaka bani? Ina da manzon Allah. In dai ba ka ban abu ba annabi a ciki ka bani. Dama ni na faɗa. Annabi ya isa mun, ya ishe ni, kuma daɗi nake ji. To su kuma sai sun taɓa annabin wai za su samu. Ka ji wani bala'i da musifa. Billahi lazi yana zuwa sai ga Abu Haisama ya zama Abu Haisama. Ya zo ya zauna gun annabi kuma Sa'ad ne. Kuma gashi an mai da shi Abu Haisama. Da kun bai kunin manzan Allah. Tana Buhari, tana cikin Riyadus Salihin. Mai bincike ta buka bincika. Ka san ni ba na faɗa sai na gaya ma hujja. Ba da ka na ƙirƙiro na faɗa ba. Ko ba haka ba? Dan wasu sai ka za ce ai wannan tarihi kaza kaza. To ai Qur'ani ma kafirai me suka ce masa? Qala asatirul awwalina. Qur'ani fa suka ce ai tatsuniya ce ta da. Annabi Adam ya zo ya ce za ta tashi alƙiyama shiru. Annabi shi ya ce alƙiyama shiru. Musa ya faɗa shiru. Ibrahim ya faɗa shiru. Isa ya faɗa shi ma annabin shiru. To yaya? Akwai bala'in da yafi wannan ka kamsa tuntuɓe akan annabawa, musamman akan jagoran annabawa annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Sai da aka dawo Jibril ce to Allah ce a gaya maka wannan fa Sa'adu ne zai tafi gida, amma ka ce zamo aba haisama, aba haisama ko baya nan. Allah ce yaya a mai da shi Sa'adun ko a bar shi a haisama? La ilaha illallah. Annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu. Haba malam, Allah ka ba mu da annabi. Yace Jibril a mai da shi Sa'ad. Yace ce ne ya zama, ya ce kun Sa'adu sai koma Sa'adu. Ba malam, mutane muna so kullum ku fahimci annabi, kun kasa fahimta annabi. Rashin fahimta kuma tuntube ne fa. Tuntube ne akan abun duniya.
Gaskiya ne.
Sa muke cewa Allah ya masu kuɗin a baya ba za a maimaita irin su ba Alaji, kuma sun hallaka ma suke su.
Gaskiya ne.
Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
To Allah ka tsare mu tuntube.
Amin.
To ƴan uwa, kamar inda aka sani, shi wannan annabi kyauta ce Allahu imana.
Gaskiya.
Duk ba ga annaba nan ba, mun yi tarihin Annabi Musa.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Mun ji tsare-tsarensa, mun yi na Annabi Ibrahim, mun yi na annabi Nuhu, saura na annabi Isa daga cikin ulul azami minar rusuli. Za mu yi shi ma.
Allah ida nufi.
An gane?
Na'am.
To shi manzon Allah, idan kana son Allah to ka so annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana so ka bi Allah zallan bin Allah, ba annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana so ka girmama Allah, girma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana so ka ji magana Allah, ji magana annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana so ka gane zallan waye Allah, biyo ta kan annabi Muhammadu.
Sallallahu
A nan ma za ka san yaya Allah yake.
Ya Rasulullah.
Saboda duk motsin da za ka yi na ibada sai annabi ya ce iwa Allah kaza za ka yi.
Sallallahu alaihi
In dai ba Qur'an ne ce ma ba ko, to annabi ne ya faɗa.
Ya Rasulullah.
To wannan ta kai Allah ya ce in kai magana habibi ni ne maganas.
Manzon Allah. Hai.
An gane? To akwai girman da ya fi wannan?
Babu.
In bar da rashin fasaha. Wani ma aikin haji ya ce ai shi aikin haji ba lalle ai tun da farilla, mutane mahaukata ne. Akwai farilla saboda annabi?
Babu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah bai ajiye aiki a duniya ba kamar ƙauna annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ni ban ga aikin ba ai.
Gaskiya ne.
Aikin da Allah yake yi in ba shi kai ba shirme kai ba.
Gaskiya ne.
Sallah, azumi, zakat naka ne.
Gaskiya ne.
Allah ce annabi ni kuma na ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na so shi ku so shi.
Sallallahu
Sallah in ka zo taka ce, in ta ɓaci ma hisabi akai. Shi ko annabi in ka je da Allah shi da sansa, san baya ɓaci.
Manzon Allah.
Komai an mageji bar da annabi.
Manzon Allah.
Ha, to sallah asuba kai uku ko kai hudun ka isa.
Allah ya kara lafiya. Na.
Zai yiwu?
Na.
La'asar shida in ka isa raka'a shida kai ta.
Na. Allah ya kara lafiya.
Azur kai shida in ka isa.
Mun tuba shiru.
Za a yi?
Na.
Magariba zai kai ta biyar.
Ina.
Eh?
Ina.
To komai da geji, azumin Ramadan za ka yi 32 ko za ka yi?
Ina. Ban tuba shiru.
Dawafin ka je za ka yi guda 10.
Ina.
Kai ta kewaya so 10. Safa da Marwa za ka yi 10.
Ina. Bakwai.
A'a.
Allah ya Allah ya ina
Allah gafarta malam. Amma da aka zo Jibrilu ice ya rabbi, ka ce annabi salati ya za a ice adadin yanda za ku iya. Da kun faɗa ni zan yi, ku ce ni Allah na yi. Iya adadin da za ka yi, iya adadin da ni Allah zan ninka maka shi. In kai mun 10, Allah ya ce 100 zan maka. Duk ɗaya a 10 ike a gun Allah. Da Allah ka ji maganan nan fa. Ɗaya in kai fa Allah 10 zai maka. In kai 10 ima 100. In kai 100 ima 1000. In kai 1000 ka tafi aljanna ba hisabi.
La ilaha illallah.
In bar da annabi kai sallar raka'a miliyan ma.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Tarkata Allah zai ma hisabi akan ta. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To yi salatu annabi ba iyaka.
Gaskiya ne.
Ba a yi mageji ba. Duk wanda ya ce an mageji ka ce in ji ni ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Dan wani ya ce in kai ɗaya ka biya, ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Ba ya ce in kai ɗaya. To wannan da aka ce in kai ɗaya ai ma 10, to ya za yi? In kai 10 ai ma 100. Shikenan wancan ɗayan ya biya?
Na.
In bar da sauna ne kai?
Allah ya ƙara lafiya.
To ai shi salatin manzo Allah dafe shi ake yi.
Gaskiya ne.
Kuma duk annabawan nan kaf da kaji muna cewa ba kamar annabi, ba wanda Allah iya dai haɗa sunansa da nasa.
Gaskiya ne.
A sallah ka taɓa ji an ce duk waɗannan manyan rukunan gaba ɗaya ka taɓa ji Allah ya haɗa kansa da su?
Babu.
Ya ce in ka zo ka ce ashhadu anna Isa rasulullah a sallah ka taɓa ji?
Na.
Anna Musa rasulullah ka taɓa ji?
Na.
Anna Ibrahim rasulullah ka taɓa ji?
Na.
Anna Nuhu rasulullah ka taɓa ji? Anna Ka'aba rasulullah ka taɓa ji? Ka taɓa jin wannan?
Ina.
Aina haji rasulullah ka taɓa ji?
Ina.
Ko ka taɓa jin Allah faɗi wannan? Aina zakatu?
Allah ya ƙara lafiya.
Ka taɓa ji?
Ina. Ina.
Aina anna Ramadan rasulullah ka taɓa ji?
Ina. Ya Rasul.
Anna al'arshi rasulullah ka taɓa ji?
Ina.
Anna Jibril fa ka taɓa ji?
Ina.
Mika'il ka taɓa ji?
Ina.
Israfil fa?
Ina.
Azra'il fa?
Ina.
Maliku fa?
Ina.
Burwanu fa?
Ina.
To sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah ya ce in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu anna Muhammadun rasulullah.
Sallallahu
Shi kadai Allah iware.
Yace da kai za mu yi tafiyar.
Annabi Muhammad.
In za a yi mana sallah sai da kai, in ba kai ba ma san sallah.
Annabi Muhammad.
Azumi kai za ka yi faɗe shi, in ba in wani bayan naka ba ma san azumin.
Annabi Muhammad.
Aikin haji ka je ka tsara mun.
La ilaha illallah.
In ka tsara mu wani ƙetare inda ka faɗa saboda kai ba ma san aikin hajji.
Mun gode masa.
Zakka da za a ba kai za ka faɗi tsarinta, in an tsallake magana ka ba ma san zakkas.
Mun gode.
La ilaha illallah kai za ka tsara, in ka faɗi wani tsallake saboda ba ma san la ilaha illallah.
Mun gode.
Naka ne ni kai nawa ne, ni naka ne kai nawa ne. Haka Allah ya ce da Annabi Muhammad. Kuma ana kallon karatun sai a ƙyale shi, mutane kuna budun budun ko kawai saboda annabi ya gagara ya buwaya.
Sallallahu alaihi Allah ya ƙara lafiya. Manzon Allah.
Komai Allah ce billahi azim wa'annan mutanen ba dan ma suna dan shakka kastama Qur'ani ai musu rajamu ba, wallahi sai sun ƙetare wani abu.
Gaskiya ne wallahi.
To sun san in suka tsallake Qur'ani rajamu za a yi musu.
Gaskiya ne.
Baka da wata gaskiya an ka tsallake Qur'ani. Wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Fa kuzu.
Haka Allah ya ce, ce kai in annabin ne ya baku abu ku karɓa, in ya ce ku bari ku bari.
Ya Rasulullah. Ya Rasul.
Allah ne fa i baka wannan umarnin.
Ya Rasul.
Allah shi ke cewa ayi a bari ko?
Ya Rasul.
Sai ce to ga annabi nan shi ma in ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari, ba shi ku ba ni Allah ne ku bi.
Sallallahu alaihi Ya.
Ka saka tsallake?
Kai. Manzon Allah. Manzon Allah.
Na taɓa ba ku wata kissa, amma ba ita zan yi ba yanzu.
Na'am. Allah da nufi.
Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam.
Amin.
Ka gane ko?
Na'am.
Ai annabin Allah ne.
Gaskiya ne.
Ko ba annabin Allah ba ne?
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya ƙirƙiro annabi Adam ba uwa ba uba, da taɓo kala 11, da baƙar ƙasa, da farar ƙasa, da jar ƙasa, da ƙasa mai kanwa-kanwa, da mai gishiri-gishiri, da mai ƙarni-ƙarni, da mai ɗaci-ɗaci, da mai ɗoyi-ɗoyi, da mai bashi-bashi, da mai sukari-sukari, da mai kanwa-kanwa.
Allah ƙara lafiya.
Haka Allah ya tattara ya ƙirƙiro annabi Adam. Ice wannan ƙasa za mu ta ita Adam, za mu ƙirƙire shi ba uwa ba uba.
Gaskiya ne.
Allah ya tattara, ba sai na faɗi abubuwan ba.
Na'am.
Allah ya cakuɗa shi, ya danƙo ‘'ya'yan Adam maza, ya danƙo ‘'ya'yan Adam mata, sai ya cakuɗa Allah gu ɗaya. Adadin mutane maza da adadin mata sai manna tsatson Adam, sai ya cakuɗa ƙasar. Allah gwani ne.
Allah.
Allah ka isa.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Billahi lazi adadin mata Allah ya danƙo da kun faikonu. Idan ku adadin mazan da za su rayuwa kun faikonu. Allah ya ce wa'annan su ne maza, wannan su ne mata.
Allah.
Ka gane?
Na'am.
Yace wani za mu ba ya sakan. Allah ya ce wani ba zai sakan ba, a mace ma zai fito duniyas.
Subhanallah.
Wani minti ɗaya zai a duniya, wani ba zai minti ɗaya ba. Yana cewa in ya sai ya mutu. Kuma zai gado wannan kukan da ya.
Allah.
An gane? Allah ya ce wani kwana ɗaya za mu bashi. Wani yini zai, wani zai sati, wani zai wata, wani zai shekara. Allah ya ce wani za mu bar shi ma ya shekara 10, wani 20, wani 30, wani 40, wani 50, wani 60, wani 70, wani 80, wani 90, wani 100.
La ilaha illallah.
Allah ya ce wani 1000 zai.
Allah.
Na taɓa gaya muku akwai ɗan shekara 4000, Iwaja jikan Unka, jikar annabi Adam ce. An gane? Allah subhanahu wa ta'ala ica ku ɗaya manna ma tsatsan Adam.
La ilaha
Ice da mala'iku wannan guda ɗayan zan ƙirƙiro shi, duk ‘'ya'yan Adam kaf na zuba a jikinsa.
La ilaha illallah.
Allah ya ce gare na zan bashi aro, ku mala'iku kuma aro na baku, akwai ran da zan ƙwace.
La ilaha illallah.
Shi ma da na bashi zan bashi aron ‘'ya'yansa zan ba su aro, akwai ranar duk za su dago na.
La ilaha
Ko ka ko ka so, yace ni Allah sai ka dago na.
Allah.
Amma zan zaɓi wannan nake so a cikin su in zaɓa. Wannan bashi annabta, wannan bashi manzanci, wannan ɗaukaka shi, wannan ƙasa da shi, wannan haskaka shi, wannan duhun tashi, wannan bashi lafiya, wannan ƙwace lafiyar, wani in yi kuturu, wani in makaho, wani in gurgu, ka ji wani in kurma bebe. Allah ce zan yi wannan, in yi wani baki, in yi wani fari, in yi wani ja, wani in haɗe masa.
Allah.
Wani in wani mai arziki, wani miskini, wani talaka, wani mai ɗan kuɗi kuɗi, wani a miskinanci zai mutu.
Allah.
Wani zai mutu a ruwa, wani zan ƙona shi a wuta zai mutu. La ilaha illallah. Allah ka sa mu cika da imani. Shi yasa duk wani mutum bai san aya zai tauba. Allah bai ke gaya mala'iku tsare-tsaren da zai yi. Wani iska ce za ta sheƙe shi, ta ɗauke ta buga shi da rugun ya mutu. Wani dabba ce za ta cinye shi ta ruwa ko ta kan tudu. Allah ce duk haka muka tsaro musu, kuma duk wanda muka tsaro aya ce a gunmu.
Gaskiya.
An gane? Allah ya jefo ruhi izo jikin gidan Adam. Adam yana taɓo, Ran yana shiga ya canja, ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gayi sunkuf.
Ƙara lafiya.
Allah ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun kana fa kana kana.
Fayakun. Muhammad.
Annabi Adam ijuya jikinsa.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ɗauko curin dunkulen hasken gol na annabi Muhammad sai manna Adam.
Sallallahu alaihi
Kaji fa shi kansa Adam ayan nan sujada da aka yi ba shi aka yi ba.
Na'am.
Sirrin hasken manzon Allah aka yi wa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi tabo ai ba shi aka yi wa, mai sirrin aka yi wa.
Ya Rasulullahi. Manzon Allah.
To kaga ƴan uwa, kullum abin da muke cewa da mutane, ku tsaya ku gane. To kaji wannan?
Na'am.
Sai Allah ya kirkiro Hawwa a jikin Adam. Bacci ijefa man na sakan 3, aka ce sakan 2. Idan la haƙarƙarin annabi Adam na hagu, kashi guda ɗaya fam ifita, Allah ce kun Hawwa. Kashin yadda wurwura yadda sai mace ta miƙe santa liliya.
Allah.
Kira Allah kashi ɗaya tak.
La ilaha illallah.
Allah sai ce to za mu yi masu uwa da uba. Za kuma fitar da wanda yake da uwa ba shi da uba, shine Isa. To ba mu ba ku yanda yake.
Allah ina nufi.
Annabi Isa ɗan Maryam.
Hauka tafi.
An gane?
Na'am.
Allah dan ya cika halittarsa da shi ta huɗu. Kaga ya Adam ba uwa ba uba. Ya yi Hawa a sai uba ta fitar jikin ƙashi ba tare da shi Adam ciki yayi haife ta ba. Tunda namiji bai da mahaifa, mace ce mai mahaifa. An gane? Saboda haka shi annabi Adam haƙarƙarinsa Allah izara ijefar. Yace zama Hawwa. Wallahi ta da ruwa sai ga san taleliyar mace ta miƙe.
Allah.
Ƙira sarki Allahu.
La ilaha
Tsawon su zira'i 60 tsawonta. Irin tsawon Adam, kyansu ɗaya, kama ɗaya, komai ɗaya.
La ilaha illallah.
Allah ce to za mu ƙirƙiro masu uwa da uba. An gane? Sannan Allah ce za mu yi wani guda ɗaya ya zama aya. Shi kuma uwa za mu ba shi namiji bai taɓa taɓa ta ba, za ta zo mana da ɗan.
La ilaha illallah.
Don gwanintanmu da ikonmu.
Allah.
Shi ne annabi Isa. To ka san abin da aka yi?
Na'am.
Su ake cewa Ali Imrana.
Hauka tafi.
Ali Imrana ka ji Ƙur'ani ya faɗa. To su ne.
Na'am.
Shi Imranan wani mutumin kirki ne.
Na'am.
Shi ne limamin masallacin Baitul Maqdis.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Limami ne, shi ike sallah a wajen so biyu. Asuba ake ba a wata sallah sai asuba ta zo zai wannan sallah. Wato raka'a biyu kenan. Ba wani annabi a duniya a zamaninsa da Allah iya da ai wani masallaci a sallah biyar a cikinta sai annabi Muhammadu.
Sallallahu Na'am.
Ba shi annabi. Annabi tattar duk sallar annaba na ibi annabi ya ribanya ta ma.
Mun gode.
Bibi aka ba su.
Mun gode.
Za mu zo kan sallar kowane annabi zan gaya ma adadin raka'ar da aka ba shi.
Hauka tafi.
Amma annabi Allah ya tattara salloli ratata sai ya tura annabi. Yace kuma kai kuma damar ka ne ka kirkiro ai mana nafila.
Sallallahu alaihi Ya Rasulullahi.
La ilaha illallah. Damar ka ce ya Rasulullahi.
Ya Rasulullahi.
Shi kuma annabi sai ya kirkiro nafilfili.
Manzon Allah.
Ba ma yi?
Muna yi.
Yace kan kai azhur kai raka'a biyu ko huɗu, ka yi ta huɗu, bayan ta kai huɗu ko kai biyu. Manzon Allah kenan.
Sallallahu
Ya ake sai tashi ya nuna ya ce haka za ku yi Allah.
Sallallahu alaihi.
Yana so amma in kun yi naku ne ladan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ku samu abu da yawa.
Sallallahu.
Saboda shi Allah i ba mu sallolin ratata. Annabi Ibrahim bi zai in ya bi ba wata sai gobe. Amma manzo Allah ba shi ba, mu al'ummarsa an ce mu yi tashi cikin dare raka a dubu ma Allah zai karɓa.
Allah ida nufi.
Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah ba ya kosa sai dai ku kosa. Shi ladan jimgi ina nan da kun sai ya turo muku. Sai dai kai ka gaji kawai kai ta bacci.
Gaskiya ne.
Ba sai dai kai ka gaji ba.
Gaskiya ne.
To shi Imrana shi ne limamin masallacin Baitul Maqdis kamar inda na faɗa.
Na'am.
Sannan shi ike share Baitul Maqdis. Akwai wani ana ce ma Haruna.
Na'am.
Ɗan uwan babarsa ne, ɗan uwan babar Imranan ne. Shi ma a wajen idan Imrana ya share, shi ma sai ya share kuma ya ɗebo ruwa tare a zuba a gwanagwanai, wato irin kulan nan ta ƙasa da kula ta duma, su ne gwanagwanan wancan lokacin don mu fi ganewa.
Na'am.
Ana cewa gwangwani ne don a waye.
Na'am.
Tulu da yan sai mu ce bokiti. To ai a waye ake tafiya ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kaji sai su zuzzuba.
Na'am.
To akwai matarsa ana ce mata Hannatu, mutuniyar kirki, ita take yin gurasa, ta yi masa, me masa?
Waina.
Waina. Yawwa, sai ta yi sai a kawo Baitul Maqdis, sai a rarraba haka, a ɗebo ruwa a zuba.
To da matarsa ana ce mata Hannatu, ita wannan Hannatu. ‘Ya'yanta biyar, aka ce shida, duk mata ne. Ka gane? Ita seran nan sai ta samu ciki na bakwai. Sai ta ce, Imrana, Imrana, ya ce, a, ya aka yi Hannatu? Ta ce, ni na yi bakancan abin da ke ciki na, haka ƙur'ani ce. Abin da ke ciki na, na biya Ubangijin Baitul Maqdis. Ya rinƙa yi mai ibada, kaga sannan mun tsufa shi kuma sai ya kama. Sai ce, anti kaɗi ati, ke kuskure ce, ke mai kuskure ce. Me nema na kuskure? Dan na ɗauki ɗan ciki na, na biya Ubangijin Baitul Maqdis a lokacin ba Ka'aba. Ka gane? Sai ce a'a, saboda duk ‘ya'yanki mata ne. Ka gane? Laisa zakari kal unsa. Namiji bai zama kamar mace ba. Haka Qur'ani ma ya faɗa. To maganar Imrana ce. Ka san shi Allah in aka yi magana sai ya tattaro dan ya bi annabi labari ga abin da aka faɗa. Sai ya ce ai namiji bai kawo mace ba. Abin da namiji zai ai mace ba za ta yi ba. Namiji mu ne muke share Baitul Maqdis mu zuba ruwa. Ƴaƴanki duk mata, ta ɗaura wannan ma mace ce. Falan ma ba'atha, Qur'ani ce da ta haife ta, sai ta haife ta unsa mace. An gane? Sai ta haife ta ga ta mace ce. Ya leko ce kina ta ce na ce me kika haifa? Ta ce mace. Ai na gaya miki laysa zakar kal unsa. Namiji bai kawo mace ba ne. To Allah sai ya karɓi wannan macen. Ta ce Allah ya san abin da na haifa. An gane? To ana nan, ana nan sai lokaci zo da za a yi suna. Ka san tun da can ma ana suna. In bakwai ta zo ga abin haihuwa za a ambace shi da suna kaza. Ila kwance to me za ki sa mata suna? Ta ce inni sammaituha Maryam. Na ambace da suna Maryam, wa ya faɗa Qur'ani. Amma maganar wace ce? Maganar Hannatu. Inni sammaituha Maryam. Na ambace ta la aiba laha. Wai ai ita ma macen ba laifi ai. Tunda har na bi Allah ta ɗauro i karɓa, macen ma ba laifi, Allah kuma sai ya karɓa. Ka san Allah, in dai za ka yi ma kyauta, to ka duba mace ce ta yi kyauta, Allah i karɓa. Yaya ka be Annabi Muhammadu abu?
Sallallahu alaihi.
Ya kike jin wannan karatun zai zama? Ai Allah ya ruɓanya ma ruɓanya ita fa da ta wannan abun Allah karɓa yi.
Gaskiya ne.
Ya karɓi kyautan macen, ita ce Maryama. Har ma aka sa suratul Maryam alaiha salam a Qur'ani. Saboda me? Saboda abubuwan mamaki da ta taro. Ai ba annabi ne ya ce suratul Maryam alaiha salam ba.
Gaskiya ne.
Mutane ne suka sa.
Gaskiya ne.
Shi za nake gaya muku akwai abubuwan da yake a cikin Qur'ani saka shi aka yi, ba annabi ne ya sa ba, ba Allah ne ya sa ba. A in kalma ta zo a ciki sai a ɗauko ta sai a jona sai a ce kaza.
Gaskiya ne.
Kuma za ka iya cirewa?
Na.
Waye kai? Ka taɓa wannan karatun ko ka isa?
Na.
To ka ji. An riga an karɓi me? An riga an karɓi, magana ta ƙare. Maryam sai ta samu shekara 2, aka ce ma ba wata 2, aka ce ana sha da ita. Gab, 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 tana gudun ta Maryam. Sai Imranan can sai ya rasu. Kaga ta zama bata kai shekara 2 ba, ba ta da me? Ba ta da uba, ya rasu. Aka zo Maryam tana nan, tana nan, ita Hannatu, baban Maryam, sai ta samu shekara 5, aka ce shekara 7, sai ita ma ta rasu. Sai ta bar ‘yan nan ba uwa ba uba. An gane? Kaga Maryam tana wannan ƙarama, aka ce shekarar ta ma 4, aka ce 3. Daidai saɓanin ruwaya, da yake tarihi akwai saɓani kaɗan. To saboda haka sai Ruqayya, matar Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya. Dama na gaya muku ‘yar uwa ce a haɗe suke. Sai ta zo irin gidan nan, sai ta ga Maryam gab, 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 gab tana gudu. Sai ta ce, "A, wannan yarinya fa aka ce marainiya ce, Maryam kenan, ‘yar gidan Imrana, ‘yar gidan Hannatu, ba uwa ba uba." Ta ce, "Kai Allah sarki marainiya, da za ku bani renon marainiyan nan, ai da na karɓa." Ka san annabi na son renon maraya. Ku ajiye min nan wajen. Ku riƙe min nan gun. Annabi Muhammadu.
Allah ya saka da
An je sallar Idi. Sai ga wani yaro, yara sun cika. Ana ta wasa, ana dariya. Sai ga wani yaro yana ta kuka haka. Sai ce, "Kai, ya dukkan yara suna ta kokowa, suna ta wasa, ana ta dariya, kai ba ka yi?" Sai ce, "Ya zan yi?
Kowane yaro da uwarsa da ubansa ne, ba ni da uwa, ba ni da uba, ban da ɗan uwa, ban da kowa. Duk iyayena sun mutu. Sai in ga wannan yaron ya zo babansa ya ɗauke shi, wancan ma ya zo babansa ya ɗauke shi. Abin sha'awa, ni ban da mai ɗauka ta. Sai annabi ce, kai za ka yadda wani ana ce ma annabi Muhammad ya zama babanka? Sai ce na yadda.
Ya Rasulullahi.
Ka yadda Aliyu zama ɗan uwanka? Ice na yadda. Ka amminka kai? Ice na yadda. Ka da Fadima ta zama ƴar uwarka? Ice na yadda. Ka da Hassan da Husaini zama abokan kuma ƴan uwanka? Ice na yadda. La ilaha illallah. Maraya ya rabanta ko bai rabanta ba?
Ya rabanta.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wannan karatun yana cikin Durratun Nasihina. Ka je ka bincika ka duba.
Allah ida nufi.
Ani na faɗa na fi so in gaya magon ka je ka duba. Haka annabi Muhammad ya faɗa. Ya ɗauko wannan maraya. Ito da shi gida. Ya ce ina Fadima? Ta ce ga ni, ce ga ɗan uwa.
La ilaha illallah.
Hassan Hussein, ga ɗan uwanku.
La ilaha illallah.
Aliyu, kai wannan amminka ne. Ni ko babanka ne.
La ilaha illallah.
Annabi fa ya ce ni babanka ne.
Sallallahu Sallallahu
Wai dan in ka ga maraya ka riƙe shi da hannu biyu. Ka girmama shi ga da manzon Allah ya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice duk annabi tsaya ka ji.
Na'am.
Ya ɗauki kayan Hassan, wannan Hassan ya fi so, sai ya bai wannan maraya. Abincin da aka zuba manzon Allah sai ce ya ka zo zauna a nan saka ci. Abincin annabi ina ci, annabi yana ci. Yaron sai matsogun annabi ya ce na gode da ka zama babana, sai ya rungume annabi yana kuka. Sai manzo Allah ce ku girmama wannan yara. Ba shi da uwa, ba shi da uba, ba wa ba kane, bai da kowa sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya samu mafi uwa da uban ko?
Ya samu. Mun gode.
Shi sa Allah gafarta malam.
Na'am.
Kullum abin da ake so in koyi za ka yi ma da akwai gwalagwalan abubuwa na koyi da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maraya ne.
Na'am.
I ba shi kayan Hassan Husaini wanda Husaini ya fi so, sai ce ɗauki ka bashi. Husaini ya ɗauka hasa yaron yayi. Kuma ka duba abincin manzan Allah.
Sallallahu
Ya ce zo ka zauna, suna ci shi da annabi. Irin kuma jikin annabi.
Na'am.
Ka banci wannan?
Na'am.
Fadima ta fito ice to Fadima ga ɗan uwa.
La ilaha illallah.
Ni babansa ne.
La ilaha illallah.
An sa annabi ba mahaifinsa ba ne.
Sallallahu
Amma dan yaron ya ji daɗi ya ce ni a matsayin babanka nake.
La ilaha
Fadima ƴata ce, ƴar uwarka ce. Hassan da Husaini ƴan uwanka ne. Aliyu amminka ne. Annabi an zo za a kwanta sai ya ce kana ina? Ya ce ga ni zo shimfiɗa ta tare za mu kwanta da kai.
La ilaha illallah.
Bara ne ba uwa ba uba. Na yanzu duk ba dan Allah suke abu ba.
Gaskiya ne.
Ka ji annabi Muhammad abin da
Sallallahu alaihi wasallam.
kullum ana so in za ka yi koyi ma ya annabi yayi, wani tsare-tsare bi shi ake so ka ɗauka. Sai ka ji mutum ya daka tsalle ya faɗo wani abin da ba shi kamata ya faɗa ba.
Gaskiya ne.
To haka annabi ya mai yaro ya samu rubdugu na alheri ko bai samu ba?
Ya samu.
Sai annabi ya wafati. Da annabi ya wafati, wannan yaro ya fito yana cewa wa zahu wa na shiga uku, na shiga uku banda kowa. Abubakar ya ce ya ka zo. Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu.
Masoyin manzon Allah.
Yace kai ne naji annabi ya ce shi babanka ne, to tun da ba shi na zo matsayinsa ni ma babanka ne.
Masoyin manzon Allah.
Ya ɗau yaron ita tafi da shi gida. Sai farki da manzon Allah shi Abubakar.
Masoyin manzon
Yace Abubakar na gode, a riƙe min shi. Ka ji karatun nan dan zatin Allah. Su sahabbai suna koyi da abin da manzon Allah ya ne. Kaga Abubakar ya ji annabi ya ce shi babansa ne. Yaron da zo yana kuka bai da kowa tun da ma'aikiyarsu. Sai ce ni na ji annabi ya ce shi babanka ne. To na san ba mahaifinka ba ne, don ya nuna mana girman maraya, yau ni kuma na zama babanka.
Masoyin manzon Allah.
Abubakar ije da shi gida. Ya ce abinci na shine abincinka, abin sha na abin shanka, kayan sawa na kayan sawa ka, gun kwanciya na gun kwanciyarka, wajen fita ta wajen fitarka, kuɗi na kuɗinka.
La ilaha illallah. Masoyin
Ka ji ba su Abubakar Siddiqu wannan in za su yi abu kawai ka ga ba annabin, amma sun san yana ji yana kallo, suka yi dan shi.
Gaskiya ne. Masoyin Masoyin manzon
Abubakar yau fati. Yaron ya fito ya na shiga ku umarci a yaka.
Allah.
Ka ji karatun nan fa Allah gafarta mana. Ya girmama ina kuka yana haɗa kansa da garu. Abubakar ya mutu ce zo. Sai Abubakar ya rasu saboda annabi ya ce shi babanka ne. Abubakar ya ɗauki nauyi yau ya rasu, to ne kuma Umar babanka ne.
Masoyin manzon Allah.
I kai shi gida ya zaunar da shi. Yace wa'annan ‘ya'yana ne, ‘yan uwanka ne, abinci na abincinka, abin sha na abin shanka, tufafi na tufafinka, wajen fita ta wajen fitarka, kuɗi na kuɗinka.
La ilaha.
Abdullahi ce zo ku riƙe mu wannan yaron.
Masoyin manzon Masoyin manzon
Kar a sake a taɓa shi. Wannan yaron Annabi ya ce ɗansa ne.
Na'am.
Ba inda za mu kai sai gaban annabi ran alkiyama.
Sallallahu La ilaha.
Maraya ne kuma. Kaya kake yi? Sannan yanzu malam kawai ba sai da shi ani ba, maraya ma ke zalunta a cinye ma kuɗi.
Mun tuba.
Ana ji ana kallo, kuma annabi ya ce, Qur'ani ya ce duk wanda ya ci kuɗin maraya wutar jahannama ke ci a cikin sa.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah kenan.
Ka ji gaskiya.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Ya girma ya girma yaron sosai fa, ya zama babba. Amma Umar kai tsaye zai ce shigo, kana ina ɗana? Ya ce na'am baba. Ka ji ba?
Ai.
Haka suka zauna. Ya zo ya fati. Ya fito yana cewa na shiga uku babana, sai ga sai Ali. Sai ce aya ka zo zo zo. Ai annabi ya ce ni ammanka ne, to yau na fita daga amina koma babanka.
La ilaha illallah.
Fadima kuma yau ta fita daga ƴan uwa ta koma babanka.
La ilaha illallah.
Hassan da Hussein sun koma yayyanka. An gama ko ba gama ba?
An gama.
Aliyu ce to abinci na abincinka ne, abin sha na abin shanka ne. Sutura ta sutura ka ce, gida na gidanka ne.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
Ice kuma annabi na annabinka ne.
La ilaha illallah.
Ice kuma duk abin da na mallaka naka ne, zo mu zauna tare.
Masoyin manzan
Duk in sai a ga sai dai Ali ya ɗauke shi ma abin da wa'ancan ba su ba shi Aliyu ma yake. Ya ɗauke shi sa shi a bayan doki.
Masoyin manzan
Suna tafiya ce Ali wannan fa, ya ce ai ɗana ne.
Masoyin manzan Allah.
An gama ko ba a gama ba?
An gama.
Sai Ali ya mafarki da manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Sai ce Aliyu, ya ce na'am. Wannan marayan nan ne? Ya ce eh ya Rasulullah akai. Ya ce miƙo mun shi nan. Sai miƙa manzon Allah shi. Annabi sai ya karɓa, ya ce zan haɗa ka da iyayenka. Za ka to? Ya ce eh zan to. Sai aka waye gari yaron ya mutu.
La ilaha illallah.
To malam Allah gafarta malam, in baka san annabi ba an gama da kai ba. Za ka yi abu dan annabi, kai abu dan annabi, ba za ka ba ƙyale ka guda. Tafiya ta riga ta tafi.
Ta tafi.
Ƙaunar annabi ta fito, ita ce rili.
La ilaha illallah.
In ka rasa shi
Ya Rasulullah.
ka rasa duniya, ka rasa lahira.
Gaskiya ne.
Ka ji ba? A mafarki amma ya zama a gaske. Aka waye gari ya rasu, sai dai Ali ce la ilaha illallah, annabi ne ya ce zai bi shi, ya ce zai bi, ya ce zo kai gun iyayenka kenan. Ko ai gari gashi ya rasu. Magana ta kare. Dama na ce ku aje mun can wajen. Ko ban ce ku aje mun ba? Ina kuka aje mun?
Wajen Rukayya.
To
Allah ƙara lafiya.
zan dawo kan karatu.
Na'am.
Ruqayya ita ce matar Zakariya.
Na'am.
Ta zo ta tadda Maryam gab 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 tana gudu. Ba kwa ba da ita, suka ce ɗauki mana. Wace ce? Suka ce Maryam ce, yar yar uwarki.
Na'am.
Ta ɗauke ta, ta goya Maryam, ta taho da ita gida. Tana zuwa gida sai tar da Annabi Zakariya a bakin ƙofa.
Na'am.
Sai ce ya Ruqayya wannan fa? Ta ce yar yar uwata ce, mareniya ce, ba uwa ba uba. In kana tsoron renon marainiya in mayar da ita. Ice a'a tsaya Ruqayya, ci da wannan yarinyar Maryam, shayar da wannan yarinyar Maryam, tarbiyyar Maryam ne Zakariya ne zan yi.
Saka da alkhairi.
Shi sa Qur'ani ce wa kafalaha Zakariya.
Gaskiya ne.
Wannan ire ne wannan yarinyar Zakariya, Annabi Zakariya. Ta zo gidan ta zauna Maryam. Tana yanda za ta yi a gidan, yanda ɗan gidan zai yi, haka ita ma take yi.
La ilaha illallah.
Har ma ya ce ya fifita ta akan yayansa.
Na'am.
Shi sa maraya in ka sake ka ɗauke shi, to sai ka fifita shi akan ɗanka ko kai daidai da shi. Kar ya gane kai ba babansa ba ne ba ma. Saboda ya kyautatawa in kai musu kaya kan kai wa ɗanka sai ka ce ba mu fare maka.
Na'am.
Billahi lazi idan kai ma wannan a ran alƙiyama manzo Allah ne ya sama rigar da zaka sa. In dai kawai maraya wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ka zata wannan in maraya ne, in ba za ka bashi ba lallaba shi ko rabu lafiya.
Gaskiya ne.
Ba ruwanka, ba ruwanka da cin fuskarsa ko cima mutunci ko dan bai da kowa ka danne ma haƙƙinsa.
Na'am. La ilaha illallah.
Yana maraya, to da Allah za ku yi husuma ran alƙiyama sai ya ƙwato ma haƙƙinsa.
La ilaha illallah.
In ma za ka ci ka ci kana sani. Haka Ƙur'ani ya faɗa, duk mai cin kuɗin maraya wutar jahannama ke kwankwaɗa a cikinsa.
La ilaha illallah.
Ka san ko ai bala'i ne. Saboda haka in kana da imani inda kuɗin maraya lallaba ka bashi kayansa, ka zama hannunka daga gare shi. An gane? Maryam ta zo tana zaune sai ta shiga al'adar mata tsofaffi. Ka san mace tsohuwa ba ta koma ga Allah, mace sai ta zama tsohuwa. Ita ce sallah, riƙe carbi, yawan nafulfuli, yawan azumi. Ka san akwai azumin wanda ake cewa azumin tsofaffi. To azumin masu wayo.
Na'am.
Ai ba na tsofaffi ba ne. Wani azumin da aka ce na tsoho ne.
Allah ya lafiya.
Ba shi ne wannan watan ba?
Na'am.
Watan Rajab. To na masu ƙwazo ne, na masu ibada ne, na wanda igane ne. A wannan watan Allah subhanahu wata'ala ya bai annabi abu uku.
Ice idan al'ummarka a wannan watan suka roƙe ni abu ɗaya, zan ba su abu 100. In suka roƙe abu 100, zan ba su abu 1000. In su roƙe abu 1000, zan ba su abu 1000 so 1000. Yaya? Ke ne ɗaya.
Ɗaya.
In an ma salati a wannan watan sai na ruɓanya shi. Allah ce na rantse da zati na ba wanda zai kalle ka irin ka ma salati sai na biya buƙatarsa duniya da lahira. A wannan watan na Rajab na taɓa gaya muku a wannan watan za a tashi alƙiyama. Ban taɓa gaya muku ba? A shi za a yi hisabi ranar Juma'a da la'asar ana tsananin ruwan sama. Sai dai ba a ce wannan watan ba ne ko waccan rana ce ko wannan kaza na kaza. Amma dai na taɓa gaya muku a watan Rajab za a yi tashin alƙiyama.
Na'am.
A watan Rajab za a yi hisabi kuma ranar Juma'a kuma da la'asar ana tsananin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Allah ya ce Israfilu busa kowa ya mutu, mutu kowa ya mutu, algafar ta malam.
La ilaha illallah.
Sai dai ba a ce Juma'a ta kaza ba. Dama rashin faɗa ranar ta ce ba a gano ba.
Allah.
Amma annabi ya ce duk ranar Juma'a billahi azimu dabba da tsuntsaye da ƙwarika itatuwa duwatsu kuka suke sai ranar ta fita sannan suke samun nutsuwa.
Mutuwa.
Wannan ya shagalta da ita mutum da aljan. Ranar Juma'a in ta zo bala'i suke shiga waɗannan dabbobin. Amma shi mutum ranar Juma'a zai wanka ya kwalla sai ya tafi, ba sai na faɗa ba.
Allah ƙara lafiya.
Eh, to ka gani, amma Allah ce manzo Allah ce mutum da aljanna ba sa shakkar ta kawai.
Allah ƙara
Amma Allah duk halin har mala'iku a firgice suke suna tunan Allah zai iya tada ita. Ka gani? To ka ji dalili. To saboda haka
Nan za mu kwana.
a nan za ka kwana?
Ƙara lafiya.
To sai mu tashi nan. An gane? Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wannan yanzu muka fara kuma yanzu za mu ɗora in Allah yadda. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da ya sa annabawan da muke faɗa su su ma su ci arzikin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi yasa nace za a faɗi ko da annabawan nan na Qur'ani ne guda 25. Kowanne mu ɗau tarihinsa one by one dan mu ji yaya ike. Na san gidan kowane annabi ba alfahari ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Na san babarsa da babansa. Na san garinsu. Ka gane? Na san lokacin da Allah ya aiko shi a rubuce. An gane? Na san gun kafirin da suka yi zamani da shi. Ka gane? Na san an hallakar da al'ummarsu ko ya tsira da ita. Mutum nawa isamu Allah dai ya haskaka mana mu al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun fahimci wannan. An gane?
Na'am.
To saboda kowane annabi za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya mai tarihinsa mu shigo da shi a tarihin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu Sallallahu alaihi
To kowa yana cin arzikin annabi.
Gaskiya ne.
Su masu arziki ne kuma su ƙara cin arzikin mai arziki. Manzo Allah kenan.
Sallallahu
Alaihi salatu wassalam. Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Amin.
Allah ka bar mu da annabi. In ka bar mu da manzan Allah ba rikicin, ba taɓarɓarewa, ba rintsin. To kana da manzan Allah ina kai ina rintsi, ina kai ina rikici. Allah ka bar mu da ma'aiki. Mi salati ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله رسول الله. إن شاء الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.